Alhaji Sanusi Balarabe, shugaban ƙungiyar Mu Haɗu Mu Gyara. Mu fara da batun farko, ga rusau ana ta yi a jihar Kano. Me za ka tofa akan wannan batu?
To, ni dai kaga ɗan Kwankwasiya ne halak malak. Da ni da iyalaina da 'ya'yana dukkanin 'yan Kwankwasiya ne. Mun zaɓi Kwankwasiya ne saboda ta yi adalci a baya, mun gani. Amma gaskiya ni ban zaɓe ta akan ta ruguzau ba. Saboda ruga asara ne ake wa al'umma, mutanen kuma duk mutanen jihar Kano ne. Ba wanda ya zo daga Nijar ya gina shaguna. Duk mutanen Kano kuma ko daga Nijar suka zo da entitled, suna biyan haraji, kuma tana samun kuɗin shiga. Yanzu ka duba shagunan da muka yi asara, a ce kowanne a cikinsu za a karɓi naira dubu dubu. Nawa za a karɓa? Ai gwara gwamnati ta karɓa dukiyar da a ce an yi asara ta mai da sunata, ta ba wa talakawa wanda ba su da ikon su gina shaguna, a ba su akan farashi mai sauƙi. A Kwari kana biyan shago miliyan 1, miliyan 2, a nan a zo a ce su biya dubu ɗari ɗari. To gwara ai wannan hikima, gwamnati tana yadda za ta gyara dukiya fa da yawa, ta legitimizing ɗinta, ba a yi ɓanna ba, ba a asara ba.
Sun ce ba a kan ƙa'ida aka yi gine-ginen nan ba, ciyama.
To ai ba a gyara ɓanna da ɓanna. Kullum shi gyara wanda ya jansa jiki ake a nuna mai yayi kuskure, a kafa committee of inquiry, a zauna su faɗi dalili, a faɗi dalili, su tabbatar kotu ta kada su, sannan a ruguje. Ko an da a ruguje din, a bari sai an je kotu, kotu ta ba da izini a ruguje, kuna da upper hand. Amma kotu ba ta ba ku izini ba, ku a karan kanku ko ku fara ruguzau saboda ba a daidai ba. Gaskiya muna ganin kuskure ne, ni wannan matsayina na Sunusi Balarabe.
Ɗan Kwankwasiya ne.
Dan Kwankwasiya ne halak malak.
To ka ba su shawara mana su.
Ai ban isa na kai wannan matsayin ba, amma dai a yanzu a wannan magana da kai, Allah ya sa sun gani, ina ba su shawara. Ni gaskiya ban zaɓe su akan su ruguzau ba, na zaɓe su akan su gyara mana makarantu da kasuwanni da titina. Mun san Kwankwasiya mai adalci ce, mutane samu abubuwan yi. Yanzu a ruguzan nan da aka yi, mutum nawa aka dawo da su gida suka daina sana'a? Sauka da Allah, mu daina duba sentiment na wani abin da za mu burge ko wani yayi ba ma san sa, bari sai mun kuntata mai. Duk ba wannan ne ci gaba ba. Ci gaba jihar Kano ya kamata a ce mun wuce wannan matsayin. In za a gyara, bai kamata ya zama ko ina aka yi wannan ruguzan ba. Akwai gun da in ka je ka duba a matsayin ka na aƙili, duk da dai ni ba gini nake ba ko injiniya ba ne ni, amma dai a za ga wannan ba abin da suka yi. Kuma shagunan na ana da irinsu da yawa. Tun lokacin Kwankwaso aka fara wani, tun Aminu Dabo ba shi ya fara designing na Kano ba ne ne? Ai shi ya kawo wannan. Yanzu akwai wani gini da Kwankwaso ya ruguje a Ƙofar Ɗan Agundi, yanzu yana an mai da shi, kuma Kwankwason ne mai da ginin, wanda ya zama ofishin Barista Wali Tukuliya. Ai an ruguje shi, Kwankwaso ya taɓa ruguje shi, amma kuma lokacinsa da ya dace ruwa ta biyu aka da aka gina ginin, kuma akan pipe na ruwa yake. Irin wannan yadda ya kamata a gyara, ba wai mu daina duba sentiment, wai wane yayi ba ma san sa, wane sai mun kuntata ma, wane mun ci mutuncinsa. Ku rabu da wannan. In ma mutum yayi satar, a dawo ƙwace kuɗin, a dawo da gwamnati su.
Yanzu misali kana ganin sauran waɗanda ba a rushe ba, hakan ya kamata a masa kenan?
Ya danganta da wurin. In wurin bai matsi titi ba, ba a kar a kawo son zuciya. Ya kamata gaskiya a bar masu dukiyoyinsu, in kwacewa na su zama na gwamnati, a ƙwace zama na gwamnati. Amma wannan ruguzon asarar ta isa, ta isa.
Ba ka ganin da yake yanzu aka fara gwamnatin ba gama na ɗana ba?
To ai sai mun shekara 4 muna ruguzau ba mu amfana wa talaka komai ba. Yanzu ana mu samu kuɗi idan muna neman revenue Kano. Kano jiha ce take takawa da kasuwanci, tana neman revenue. Duk gumma da za a yi kasuwa ya kamata a je a duba a gyara. Kamar yanzu Ƙofar Mai da suka yi, kamata a je a gyara ta, a fidda hanyoyi, a fidda titina. Bai kamata a bar irin wannan ɓannan ba. Amma ruguzan ba ci gaba ba ne. Ruguzo wanda za a yi wanda ya zama na gyara, wanda za a buɗe hanya ko za a matsa daga bakin titi, su za a yi. Amma wanda ake rugujewa yawanci sentiment ne kawai, saboda su Ganduje ne suka yi, mu ba ma son Ganduje, mun tsane shi, mun tsane yan ƙauyen su, shikenan komai nasu ma mu ruguje, ba daidai ba ne.
A ƙaddara ga ka ga gwamnan Kano misali, wani saƙo za ka ba shi dangane da wannan?
Wallahi zan gaya ma wannan ruguzan a daina, a tsaya a kai a kafa committee of inquiry tukunna, a kai mutanen kotu, kotu ta bayar gwamnati izini cewa a ruguje tukunna kafin a ruguje. Amma a daina ruguje masu dukiya ba tare da kotu ce ta ba da umarni ba, a daina.
Kana ganin ciko zai iya biyo bushiya?
Kwarai da gaske, haka aka yi a Bauchi. Wani barista, wani BA ne ko BM, wani gwamnan ko gwamnan Bauchi, abin da ya kada shi a gwamnati kenan.
Ko muke da gobe ba muke da gobe ba.
Haka.
Yawwa, Allah ne yake da gobe. Allah ne kuma ba ƙarfin mu ne ba mulkin nan ba, Allah ne ya ba mu.
Haka.
Duk abin da suka yi sun yi, muka dage da addu'a da sadaka, Allah har ya duba kai ya mamu. To kuma ka bai kamata mu mu dinga cutar da al'ummar Kano ba. Mutanen 'yan Kano ne.
Yanzu ina saƙon ciyaman na ƙarshe akan wannan.
Ni saƙona na inda aka iya isar da wannan saƙon, ina gaya duk wani mai isa a faɗa a Kwankwasiya, kar ku kashe mana Kwankwasiya. Wannan ba shi ne Kwankwasiya ba. Ba ruguzau ne ba, lalata dukiyar jama'a ce Kwankwasiya ba.
A ɗauko hanyar kashe Kwankwasiya ke.
A ƙwarai da gaske.
Da yake kana cikin na hannun dama, kusan na iya cewa shi jagoran ɗariƙar Kwankwasiyar. Ka ba shi shawara mana, misali shi ya yi abin da ya kamata kan.
Ai ban isa ba, matsayina bai kai wannan ba shawara ba, amma in dai za ka yi wannan bidiyon a yaɗa kai masu shi, ina maraba da wannan abu. Ya kamata komai a dakata sai kotu ta ba da izini, a dai mu ɗaukar doka a hannunmu. Wannan ɗaukar doka a hannu ne. In an yi magana ku ce ku injiniyoyi ne, ina injiniyoyi a wannan?
Duk da gyara kanan da suke, gashi an rushe shataletalen gidan gwamnati, yau ana magana.
Ai rusau kake magana, rusau duk ba gyara ba ne, ɓanna ce, ɓanna ce. Ba a gyara ɓanna da ɓanna. Ina gaya muku karatun ta nutsu, kar ku je daɗin gwamnati ya zuga ku, ku ɗauka ku daddaɓa a cikin ku. Ni shawarar da zan ba ku kenan.
To ina saƙonka na ƙarshe?
Saƙonmu, in wannan gwamnati ta mutu, dukkan mu kan mutan Kano ne muka mutu, ba wai wa'ansu ma aka ware a Kano ba. Don kuma gwamnati ba talaka, talaka bai da wani hope a wata gwamnati. Wannan kaɗai muke da hope a kanta. Da haka dan girman Allah ku tsaya ku yi abin da ya dace, kar ku je wasu dinga zuga ku, ko an su ma da ba su san meye ba su dinga zuga ku a baya, saboda kuna ganin yanzu kuna da gwamnati za ku iya yin komai. In ku ne da yau, ba ku kuke da gobe ba.
To mun gode, ciyaman.